Wai menene alaƙar ka da Malku? Zo muna so mu sani.
To ni Malku ka san abu ne wanda ke tun
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanenmu, mutanen arziki mazauna ƙasar Libya, yau ga Al'amin mai shadda, ga kuma Sul mai malku. Yau fa an haɗu fa, ga malku ga hanji, yau an haɗu. To muna mai farin cikin sanar da ku cewa wannan shahararren kamfani namu na NNK ƙarƙashin babban kamfaninmu na Continental Argari. Yau mun samu babban baƙonmu wanda ya zo tun daga anguwa ta can, ba sai na haɗu ba ko? Su manyan celebrity ba a haɗin da suke. Daga can ya zo sai nan a Kuburi Tarsana domin ya zo ya ga wannan kamfanin namu. Muna godiya sosai da zuwa. Me za ka cewa game da wannan kamfanin namu?
To ni dai abin da zan ce akan wannan kamfani namu shine kawai naka sai naka NNK. Saboda abu ne namu. Aha, naka magani aka ce naka maganin a kware ka.
A kware ka.
NNK ne, wannan kamfani namu ne.
Wani kira kake ma 'yan uwanmu da 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya waɗanda suke buƙatan su tafi gida kuma cikin farashi mai sauƙi ba tare da an musu gobe-gobe ko wasu maganganu? Wani kira kake da mutane zuwa
To kiran da nake ma mutane yanzu shine sauƙi ya zo kusa. Saboda yanzu zaka ji mutanenmu suna cewa sun biya kuɗi wata da watanni ba a kira su ba, a'a kaza kaza matsaloli. Yanzu dai ga kamfani ya samu, namu ne kamfani NNK. Aha, kuma insha Allahu wata na 8.
Akwai tahiya.
Yau akwai tahiya.
Insha Allah ta'ala.
Wata na 8 insha Allahu.
Insha Allah. To daga ni akwai wani tambaya da nake so in maka, kuma na san akwai mutane da dama suna son su yi wannan. Tambaya na farko, Malam Sul, wai menene alaƙar ka da Malku? Zo muna so mu sani.
To ni Malku ka san abu ne wanda ke tun daga gida. Ka gane, tun daga gida ne Allah Ubangiji ya haɗo soyayya ta da Malku. Allah ya ni ina son babba kakka hwata.
La hawla wala quwwata.
Yawwa, Malku wala na saniya, a'a na rago ne, kai ni hababba ke kan raƙumi nake, ni Malku ne, Allah ya ni ina son Malku.
Masha Allah.
Yawwa, ka san wanda dai aka yanka na rago Suleiman nake. To amma da yake ka san cikin gayu kowa na so ya zan dan gaye, tun daga ekol ake ce mun sul mek. Daga nan nace sul mek tun da kaga ma an dan samu sauƙi, Suleiman yayi tsawo sosai ko.
Mun ga kana da horin jini wajen mata, musamman ma a saman TikTok. Duk wata gabdo da ta kai gabdi tana amsa sunanta. Mukan ganin tana ƙoƙarin ta raɓe ka a TikTok ko ta zo. Wasu suna zuwa ne ko don su samu kuɗi wurinka, ko don soyayya, ko kuma don su samu suna, ko kuma kawai ra'ayinka ne suke. Muna so mu gane wannan alaƙan taka da mata, saboda muna ganin sosai kuna da connecting da su sosai, musamman ma saman TikTok. Ba mu ce ba a hili. Ka san ka a fassara muna magana Daban-daban.
Yawwa, haka ne.
A mu a saman TikTok mun ka gani, shi muke tambaya. Menene alaƙanka da mata haka? Mun ga kana da farin jinin su sosai, musamman ma kuma manyan nan.
Eh to kuma ka sani yalla ko dan suna ganin da tsaga ne. Ka gane ko, ka san ƴan matan da suke suna gani a wani tsaga bai da wahalar bugu. Sai sun zo wuri su ga ashe ba ni ɓanɓaruwa, ya ga wuf a wada magana magana ta wace.
A tambayar da zan maka ta ƙarshe. Kullum mun ga kwanan ga har wasu mayuka ka je ka nemo tsadaddu masu kyau masu quality waɗanda suke sa gashi. Wai shin ko an maka wai gori na akan gashin geme ko mina? Mu muna so mu gane.
A kuma ka sa ko wata kalmar da take bani haushi, sai ka ji ƴan mata suna ni sai ne geme. To mu da bamu da gemen rami za a nasa mu.
To shikenan, mun gode.